Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana ɗalibai na cikin wannan gida, barkanmu da sake haɗuwa domin ci gaba da karatun littafin hadisin mu mai suna Al-Haqqul Mubin. Wannan shine haɗuwa na bakwai. Za mu karanta hadisi na 13 da na 14. Al-Hadithu Salisu Ashara, hadisi na 13, an Abdullahi bin Umar, an karɓo daga Abdullahi ɗan Umar, radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara musu yarda. Ƙala, ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, kullu muskirin kamrun, dukkan abin da ke sa maye giya ne, wa kullu muskirin haramun, kuma dukkan abin da ke sa maye haramun ne. Rawahu Muslim, Muslim ne ya ruwaito shi. Al-hadithu rabi'u ashara, hadisi na 14, an Abdullahi bin Abbasin, an karɓo daga Abdullahi ɗan Abbas, radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara musu yarda. Ƙala, ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, la yakhlu wanna rajulun bimra'atin, kada wani namiji ya keɓanta da wata mace, illa ma'azi maharamin, face sai da muharraminta. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. Za mu tsaya a nan sai mun haɗu da ku a haɗuwa na takwas domin kawo muku hadisi na 15 da na 16. Sunana Fatima Adam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.